Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan jaridan nan ta ko in ce kafar sadarwa ta GBX ta wallafa wannan rahoto inda take cewa wato a hukumance ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta wato Dubai ta bayyana cewa ta yi asarar wannan jirgi nata. Wani jirgi ne wanda yake da haɗari ƙwarai da gaske, kuma duk faɗin Gabas ta Tsakiya ita mallaki wannan jirgin, shi kaɗai ne a Gabas ta Tsakiya, duk girman Gabas ta Tsakiya. To wannan jirgi shi kaɗai ne. Aikinsa shine sa ido, yana sa ido, yana surveillance, yana ba da bayanan sirri, yana fitar da abubuwa da yawan gaske jama'a, ba ƙanana ba. Wannan jirgi wato ƙimarsa da kuɗinsa ya in sai da shi a siyar da ake sayar da shi ya doshi kaɗan ya rage masa a dala biliyan 1. Wannan kuɗi da Hausa, ko in ce yadda jama'a za su fi ganewa, shine kamar ka ce naira tiriliyan 1 da biliyan 300 da wani abu. Ina fata an fahimce ni. To amma me ya rusa shi? Ƙaramin drone ne na Iran wanda kuɗinsa bai wuce, yana farawa daga dala 10,000 zuwa dala dubu, tsadarsa dala 20,000, wanda kamar ka ce naira miliyan 15 zuwa naira miliyan 20 da ɗan wani abu ita ce ake siyan wannan drone ɗin. Kamar ka ce ma mu ɗauki lissafin mafi yawa, kamar ka ce wato naira miliyan 25 da ita aka yi amfani aka lalata abin da yake kimarsa ta kai naira tiriliyan 1 da biliyan 300 da motsi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, waye zai iya yaƙi da Iran? Waye zai iya wannan? Wani irin yaƙi ne? Wa zai iya? Wa zai iya jura wannan yaƙin? Wallahi azima haka Amurka take, abin biliyan 10, abin biliyan 4, abin biliyan kaza za a sa abin da bai wuce nutukan kuɗin nutukan gurin ba, su ne za su rushe shi. Wannan yaƙi ba za a iya wa jama'a.
To a wannan signing ɗin da aka yi yau tsakanin America da Iran, na san an kawo muku, an yi fashin baki akan mai agreement ɗin ya ƙunsa da sauransu. Wanda ina kyautata zaton daman sama da shekara 2 dakta ya faɗi wannan kalma, ya ce kamar mutum ne mai kai biyu. Za a zo lokacin da idan tsanani ya tsanani, da kanshi zai je kai kanshi asibiti ya ce da likita, "Cire min wannan kan da yake damuna da fitina, ka bar min dan in rayu, saboda idan na raka ta ɗaya kan za a yi biyu babu, gaba ɗaya za mu rasa rayuwar da ni da shi." To ina ganin an zo gurin ko kuma ana gab da zuwa gurin, saboda in ka karanta abubuwan da ke cikin document ɗin, magana ce ta babu alaƙa ko kusa ko nesa da Isra'ila Amerika a cikin wannan faɗan da ake ce a Gabas ta Tsakiya. Amerika ta tsama hannunta gaba ɗaya totally. Kuma haka kai bidiyon da na gani, Donald Trump yana wani shagube akan cewa ƙasashe duk suna da missiles. Don haka saboda me za a hana Iran ta mallaki missile kamar yadda kowace ƙasa take da missile? Wanda kuma da Benjamin Netanyahu ya faɗa da kanshi akan cewa shi ba maganar nukiliya Iran ce kaɗai damuwar shi ba, a'a, sai an hana Iran a ƙera ballistic missile domin da hypersonic missile, domin missile ɗinta shine masifa. Domin nukiliya zance ce kawai. Abin da yasa nace zance ce kawai, gashi nan yanzu shekara 3 kenan da wani abu ana neman na huɗu ake faɗa tsakanin Rasha da Ukraine, amma har yanzu an kasa buga ta, wanda duk duniya Putin shine na ɗaya a nukiliya, amma duk abin shi yana gudun buga ta, saboda in ya buga menene makomar abin da zai kasance a matsayin Ukraine wadda take an ce a hukumance ba ta da nukiliya. Kuma Putin da kanshi ya faɗa akan cewa ƙasashe fa da yawa suna da nukiliya nan a ɓoye, kawai shiru ake yi. Kowa yana da ita amma tsoron ya buga ta yake yi. Kuma Iran ita ta fito ta faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, ita ta fi ƙarfin nukiliya, ku ne kuke damun kanku da nukiliya. Ta faɗa ta ce ita ta fi ƙarfin nukiliya, tana da makamin da ya fi ƙarfin nukiliya, tana da makamin da za ta iya tasar state gaba ɗayan shi, state guda za ta ƙarar da shi a missile ɗaya. Da haka tana kuma da anti-nuclear makamin da zai hana ma ƙarfe tashi. Da haka in kana tunanin ka jeho mata da ta sake shi a ƙasa ta gaba ɗaya zai riƙe duk wani sinadarin ƙarfe da yake iron da yake cikin makamin, zai daskarar da shi. To me damuwarka? Daman ba nukiliya ce damuwarsu ba, da nukiliya ce damuwarsu ai da sai mun ji Netanyahu ya ce yanzu komai ya ƙare. To amma ina, yanzu ma za a fara wasan, yanzu ma za a fara. Duk da shi ma Donald Trump ɗin Ba za mu yaban ɗan kuturu ba sai ya shekara da yatsu, saboda ai za a kwana 60 ana tattaunawar, ba wai iyakar ta kenan ba, za a sa ido kwana 60. To kuma kamar yadda muka sani, Annabi ya bamu labari, su ɗin ba masu cika alkawari ba ne. To mutane, kar ku manta da wannan. Amma dai kalaman da suke fitowa daga bakin Donald Trump, ya gaji da Isra'ila, ya jefa kanshi abinda duk sauran shugabanni suka jefa kansu, shi suka kasa jefa kansu. Ya zo ya nuna shi jarumi ne, shi ya iya kauɗi, ya iya surutu, shi ɗan kulob ne, ya iya makirci. Ya zo ya shiga, kuma gashi da kanshi ya fita, ya kuma fito ya yi saranda da ba wani shugaba Amerika da ya taɓa yi. Har katun aka yi mai a nan, ga wannan ya ba Iran kuɗi ɗan kaɗan, Trump na masifa nan, shi kuma gashi ya linka kuɗin da ya ba Obama sama da su nawa. Ane mai katun a kai. Kuma ba komai bane yasa suke yin haka, shugaban na da su Iran su kar su tsokano Iran su ci gaba da abin da suke yi. To yau gashi ya ja sanadiyar da su sauran shugabannin Amerika sun yadda kawai su dan sa mata takunkumi, su aje base, a dinga yi mata leƙen asiri, su ci gaba da zama a haka, amma kar su taɓa ta. Shi kuma yayi abin da yanzu a cikin yarjejeniya har da kwashe sojojinsu gaba ɗaya daga Gabas ta Tsakiya. Gaba ɗaya ba su da base, ta ce ba ta da base a kusa da ita ba, ba base a kusa da ita, sai dai su tsallaka can saman Asia wurin China, amma dai banda nan kusa da su ƙasar Larabawa. Waye winning? Kuma Iran ta faɗa ya fi so shirin masaki. Ita fa damuwar ta dama base ɗin da America ta ajiye a kusa da ita ta hana ta zaman lafiya, kuma yanzu ta karar da shi. Dan burbushin kuma America ta da za ta kwashe shi daga Gabas ta Tsakiya. Da haka ba ta da komai, ta zama sifili a Gabas ta Tsakiya. Iran ce Gabas ta Tsakiya. Me kake tunani me saura kuma? Waye kuma ginshiki a Gabas ta Tsakiya? Waye ke sanya mulki Gabas ta Tsakiya? Yan uwa, kun tuna? To, Greater Isra'ila. Kenan yanzu za a yi Greater Isra'ila babu America. To shin meye makomar Greater Isra'ila ba America? Shin Larabawa suna da izzar da za su iya amincewa a yi musu Greater Isra'ila da ƙasashensu, which America? Babu America? Ba hannun America zai yiwu? To nan gizo ke saƙa. Idan har zai yiwu, to da wani ƙarfin? Su shin Turawan Larabawan nan waye ƙarfin su? Wace ƙasa ce ta kuma ƙara mara musu baya? Isra'ila dai ba za ta iya ba. Na kawo muku wannan clip ɗin. Abin da Netanyahu yake cewa shine shi back to 80 yana ba da labarin Holocaust da aka yi Yahudawa na shekara 80 da ya shige, akan cewa babu ƙasar da ta mara Isra'ila ba, ita ta yi self defense ɗin kanta, ita kaɗai ta kare kanta. Don haka yanzu a halin da yake ciki, shi kaɗai ya ishi kanshi. Tsohon bidiyo ne an ɗauko dai saboda wannan cakwakiyar ne a tuna mai. Don haka Isra'ila za ta tsaya ƙashin kanta yanzu ma, ita kaɗai za ta kare kanta ita kaɗai, ba kuma ba tare da kowace ƙasa ba, za ta iya kare kanta. Don haka ba wanda ya isa duk duniya, ba wata nation da ta isa ta tsayi da shi daga kare kaskan shi da yake yi a matsayin shi na Prime Minister of Israel. Amma wannan magana, yan uwa, ba sabuwa bace, tun lokacin rikicin su da wannan ne da Joe Biden ne ya faɗa. To shine yanzu aka ƙara da shi. To a Donald Trump, ya kake da suna Benjamin Netanyahu, ƙarya kake yi. Wallahi ƙarya kake, uwarka ma ƙarya take yi wallahi. In ma ubanka ne baka labari, ƙarya yake yi. Saboda mu ai mu ma yadda kai ma yaƙin duniya ne ba ai labari ka samu, ai baka kai shekara 80 ba. Kuma ko da kana da yaro din, kana a ce an haife ka ma shekara ka 80, ai kana yaro. Da haka yadda ka samu tarihi, mu ma tarihin muka samu. Yaƙin duniya na biyu, ka ce ba wata ƙasa da ta tsaya. Rasha ta yi asarar sojoji miliyan 20 a sanadiyar kare ku. Soja miliyan 20 ta yi asarar shi, mutum miliyan 20 ne suka mutu a cikin ƙasar Rasha, miliyan 20, yan uwa. Soviet Union miliyan 26. Ku ɗauko total ku ga ƙasashen da suka rasa sojoji. Mutum Japan, mutum miliyan nawa ne suka, mutum nawa ne suka mutu a Japan? Saboda me aka maka mata aka a sanadiyar waye? Duka a sanadiyar ku. Lokacin Japan da ita da Italy sun tsaya, su ne suke a ku. America da ta shigo ta zama super power, a sanadiyar waye? A sanadiyar karar abu ya zo ƙarshe ta zo ta taimake ku. Ka gani? Sanadiyar aka waye ya ja Holocaust din? Shine Hitler. Aka kada shi. To ka isa ka ce ba wanda ya taimake ku? Ga ƙasashe nan, ga lissafin asarar sojojin da aka yi yaƙin duniya na biyu. Kawai ka faɗa yanzu za ku tsaya. Yanzu dai alamar ƙasashe da yawa suna gudun su ƙara yin gangancin da suka yi a yaƙin duniya na biyu, su ba da ransu saboda kai, saboda ƙasar ku, saboda Jewish.
Ku kaɗai ne ƙasar Yahudawa. Da haka yanzu duk ƙasar da ta taho za ta mara muku baya, to ba za ta yi shi da batan basira bane ko da jahilci. Duk ƙasar da taho mara muku baya za ta mara muku a tsaye ne, tana sane, ala basiratin za ta mara muku baya, kuma za ta mutu. Wannan karan ku ne kuke Holocaust, wancan ku aka yi, yanzu ku kuke Holocaust. Na haka yanda aka ci nasara lokacin an zalunce ku, duniya ta zo ta shiga, aka samu muku nasara. Yanzu kuma da kuka yi Holocaust kuma haka za a murɗe ku, kuma za a ka ƙarshen ku. Da haka ƙarya kake yi, ƙarya kake ka iya zama kai faɗan nan kai kaɗai, ƙarya kake yi, shine amsar da zamu bayar. Amma yanzu idan mu gashi nan ya buɗe kar, muna jira. Larabawa, shin ku ne za ku zama makoma America ko kuma dai Europe ɗin? To na tana da Dr. Albashir ya gaya mana, ya ce Europe ce za ta koma ta bi bayan Isra'ila. To Dr. Albashir, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah da yana gazgata ka. Eh, Allah na gazgata ka. America dai ga dukkan alamu za ta fita daga yaƙi, amma ga dukkan alamu mun san ku ɗin dole sai an mara muku baya. Dukkan alamu muna zuba ido za mu ga waye kuma zai zo ya mara musu baya. Wannan shine. Shin muna jira mu ga America, Trump yana da izzar da zai iya cika wannan sharɗin da alkawarurrukan ko ba zai iya ba? Zai koma ba, zai dawo ruwa. Shin idan bai dawo ruwa ba, Europe ɗin dai ku ɗin ne za ku fito? Nan ma muna jira. Allah ya ba mu rai da lafiya.
Kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera ta nakalto Netanyahu yana bayyana wa Trump cewa ba za fa su bar kudancin Lebanon ba, inda suka shiga kenan, har sai sun gama lalata makaman Hezbollah, in ji Netanyahu yake gaya wa Trump. Labari na ƙasa, ma'aikatar tsaron Isra'ila ta bayyana cewa a yau akwai wani sajan, master sajan daga runduna ta 36, kwaman na 36 da ke yankin Haifa. A yau ya zamo sheƙaƙƙe inda aka tura shi inda baya dawowa. Wannan kwamanda tare da mutane guda 11, dukkaninsu wa'innan su kuma suna cikin yanayi na rauni mai muni, sabida Hezbollah ta yi amfani da wannan drone ɗin ta fasa motarsu. To duk ciki ba wanda ya sha. Bom ne ya tashi da su a yankunan da suke magana cewa su fa ba za su bar wannan yanki ba sai sun gama ƙwace makaman Hezbollah ko sun lalata makaman Hezbollah. To wani yaƙi ne da za a ci gaba da yi, shi yasa da 'yan gwagwarmaya kowa ya tsit. Ina ga yau kusan kwana 3 har yau ba a rawaito ba sun shahadantar da ɗan da sojan Hezbollah ɗaya. Amma a shekaran jiya ma a 24 hours soja nawa aka shahadanta, ga yau ma. To suna ta biyan farashi mai tsada. Allah ka ci gaba da ba 'yan gwagwarmaya nasara, amma Isra'ila da kansu za su fara zuwa suna kwashe 'ya'yansu da wannan farashi mai tsada, ba za su iya jure biya ba gaskiya. Ba za su iya biya ba. Sadaukarwar gwagwarmaya ita ce take iya jure wannan biya, amma su ba za su iya ba. Allah ka ci gaba da ba 'yan gwagwarmaya nasara.